كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
قد أنزلنا آيات مبينات وأن الله يهدي من يشاء، وأن الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك، وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24, za mu shiga daren 25, daren Alhamis kenan, ɗaya daga cikin darare masu tsada da ake fatan dacewa da daren Lailatul Qadri. Daga nan kuma sai daren 27, zai zama Juma'a kenan da daddare. Daga nan kuma sai na ƙarshen ƙarshe, in azumin zai kai 30, daren 29. Allahumma waffiqna liqiyami lailatul qadri imanan wa ihtisaban. A karatu daga nan babban masallaci na garin Wawa, muna da cikin Suratul Nur, a ƙarƙashin al'adillatul kauniyya ala wujudillahi wa tauhidihi. Allah ya kawo mana wasu abubuwa guda huɗu in mun lura sosai, amma sai na lura. Abubuwa huɗu bayan da Allah ya gaya mana kafirai yadda suke, sakamakon ayyukansu a lalace suke, to sai Allah ya kawo mana abubuwa guda huɗu. A jiya mun fassara ayan farko, za mu koma gare ta. Alam tara anna Allah.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Allah mai girma ɗaukaka ya kawo mana al'adillatul kauniyya ala wujudillah wa tauhidi, dalilai da suke nuna samuwar Allah da kuma shi kadai ake bautatawa. Dalili na farko shine tasbihul makhluqat, dukkan Abin halitta suna wa Allah tasbihi. Ɗaya ke. Na biyu, saukar da ruwan sama, babu wanda yake wannan sai Allah. Na uku, sassaɓawan dare da rana, ba wanda ya sai wannan sai Allah. Na huɗu, anwa'ul hayawanat. Su ne kulasan abin da za mu karanta a nan. Kaga in ba irin wannan tafsirin ba, za ka shiga kana ta fafatawa amma baka san ina ka dosa ba. Amma ya ba mu kulasan abubuwa guda huɗu. Tasbihul makhluqat, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard. Ashe baka ga duk wanda yake sama da ƙasa yana ma Allah tasbihi ba? To ake wannan sai Allah shi kaɗai. Yana nuna maka muhimmancin tasbihi, sannan yana nuna maka tasbihi aiki ne kowa da kowa. Mutane suna yi, aljanu suna yi, mala'iku suna yi, sammai suna yi, ƙasai suna yi, dabbobi suna yi, kai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu face yana ma Allah tasbihi. Allah ce wa tayru saffatin, da tsuntsaye suna sahu sahu. Allah ce kullun qad alima salatahu, kuma kowanne ya san lokacin addu'ar shi, wa tasbihahu, ya san lokacin tasbihin shi. Wannan sai ke nuna maka mahimmancin tasbihi, al'amari ne wanda yake mai falala matuƙa. In dai har tsuntsu yana tasbihi, to ni me zan yi ba yi tasbihi ba? In har dabbobi suna tasbihi, to kai me yasa ba za ka yi tasbihi ba? Kaga kenan yana nuna maka lalle mu kama tasbihi, Allah mai girma ɗaukaka zai ba mu falala kan falala. Tasbihin kuma gashi nan da uslubi daban-daban daban. Akwai subhanallah, akwai subhanallahi wa bihamdihi, akwai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Akwai subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Akwai subhana rabbiyal a'la, wannan jinsi na sallah ke. Akwai subhana rabbiyal azim, akwai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Akwai combination na subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Akwai subhanallahi walhamdulillah. To gashi nan dai da bashin daban-daban daban. Kullun qad alima salata, mana ya san lokacin addu'ar shi, wa tasbihahu, ya san lokacin tasbihin shi. Wallahu alimun bima yaf'alun, kuma Allah masani ne da abubuwan da ake aikatawa gaba ɗaya. Wannan aya tana tabbatar mana da tasbihul makhluqat lillahi ta'ala. Misali Allah ce walillahi mulku samawati.
ولله ملك السماوات والأرض وإليه المصير.
Allah ce walillahi mulku samawati wal ard, kuma mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Wa ila Allahi al-masir, kuma makoma tana wurin Allah mai girma da kuka. Ayan tana nuna mana mulkin sammai da ƙasai duka ba na kowa ba ne, walillahi. Da aka gabatar da jarul majrur, walillahi, mulkin shi ne shi kadai. Babu wani malakun muqarrab ko nabiyyun mursal da yake da hannu a cikin mulkin sammai ko ƙasai. Kuma sai Allah ya haɗa sama da ƙasa, walillahi mulku samawati wal ard. Kuma ƙarshen ƙarshe Allah ce wa ila Allahi al-masir, makoma gaba ɗaya tana wurin Allah. Wannan yana tabbatar mana da za mu koma gare shi a gurare daban-daban. Allah ce ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. To al-masir din yana koma ga Allah kenan, imma ta hanyar al-masir ko ta hanyar ar-ruj'a ko kuma ar-ruju' ko kuma lafuza da suka zo kwatankwacin irin wannan, kamar iya, hisab, al-ba'th, al-hashr, al-maut, aljanna, annar, al-liqa, ru'yatullah. Duka wannan kalmomi suna nuna maka tabbas tabbas Za mu koma ga Allah mai girma da kuka. Wannan sinfin farko ke tasbihul makhluqat. Sai abu na biyu, saukar da ruwan sama daga sama. Ruwan sama daga ina? Sama, saman da Allah mai girma ɗaukaka yana saman samanta. Wannan Allah ne kawai yake. Inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha. Allah shi kada yake saukar da ruwa. To a nan za mu ji ruwan yana da sunaye daban-daban. Anan Allah ya gaya mana shi alwadaq suna ne na ruwa. A nan wurin da muka karanta yanzu an ce mana al-ghayth. Wani lokaci zai zama sunan shi al-matar, wani lokaci zai zama alwabil, wani zai zama lokacin sunan shi tal, tal sunan ruwa ne. Wani lokaci zai zama sayyib. Sunayen ruwan yana nan da mataki-mataki, gwargwadon saukan shi a larabci, gwargwadon me, gwargwadon sunan shi. Sabanin mu a yarenmu kawai ruwa ruwa ne. To Allah ya ce alam tara anna Allah.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allah mai girma da kaka ya ce alam tara, ashe baka gani ba? Kaga alam tara, ba ka ce alam tara, a alam tara, tara fi'l mudari an share hadfu harfin illa. Alam tara anna Allah, shi baka ga cewa lalle Allah yuzji sahaban, yana koro da giragizai. Yuzji shine yasuqu bi rifqin wa suhula, a sauƙaƙe Allah yake kore giragizai. Don an kore giragizai sai a yaya? Thumma yu'allifu bainahu, sai Allah ya haɗa wannan girgijen da wancan, biyu kenan. Thumma yaj'aluhu rukaman, mataki na uku, sai Allah mai girma ɗaukaka ya sanya wannan akan wannan. Yanzu an hada sai a sa wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi, to daga can sai kaga ruwan sama yana fitowa tsakanin giragizai. Da wannan ruwa ya daga ina yake sauka kenan? Mu mun fi sani daga sama, amma Allah ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Mu'sirat yani giragizai, ruwa yana saukowa ne daga girgije. To fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ruwa yana saukowa daga giragizai. To sai Allah ce wa yunazzilu minas sama'i, sannan Allah yana saukowa daga sama min jibalin fiha, daga wasu tafka-tafkan duwar wasu a cikin giragizan nan, min baradin, na kankara. Mana kenan wajen halittar ruwan akwai wanda Allah yake barin shi ya zama kankara, sai Allah mai girma da kuka ya saukar da shi. Sai kaga wani lokaci an yi ruwan mai kankara kawai. Wannan iko ne na Allah shi kadai. Min baradin fa yusibu bihi man yasha'u, Allah ya saukar da gurin da yake so kankaran ta sauka, iyakacin gurin da take Allah yake so ruwan kankaran ta sauka. Wa yasrifuhu amman yasha, sannan Allah ya kautar da shi barin wanda yake so. Da wanda zaka ga abin mamaki, in an yi ruwa sai kaga unguwa kaɗan an yi ruwa, can kuma ba a yi ba, kamar wancan shekarar da ta wuce. Wani irin ruwa Allah yake, iya gurin da Allah yake so. Ok, tafsirin wannan aya ke fa yusibu bihi man yasha'u, sai Allah ya ruwan iya yadda yake so, ko kankaran ta sauka iya gurin da Allah yake so, fi ithbatil mashi'a, wa yasrifuhu amman yasha, sannan Allah yana kautar da shi barin wanda yake so. To kaga ruwa kenan iko ne na Allah mai girma da da wannan Allah ya keɓance mazatin shi kawai, shi kaɗai yake yi shi, ba wanda yake ruwa. Da wannan abin da yara suke furtawa, wai Allah kawo ruwa, Annabi kawo ruwa da kifi soyayye. Hada shirkun zahir. Wannan shirka ne. Ka duba ayan nan. Alam tara anna Allah, bai ce wa rasulahu ba ko? Alam tara anna Allah yuzzi sahaban, shi kadai kenan, yuzzi shi kadai, thumma yu'allifu bainahu shi kadai, thumma yaj'aluhu rukama shi kadai. Sannan kuma Allah mai girma da kaka yake cewa wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, shi kadai, fayusibu bihi man yasha'u, shi kadai, wa yasrifuhu amman yasha'u, shi kadai. Idan babu wanda yake tasiri wajen saukar da ruwa sai Allah. Dole yana buƙatar yaran mu makarantar da su tauhidi. Amma za ka samu kai Ahlus sunna ne amma yaron ka mushriki ne. Za ka samu kai Ahlus sunna ne amma matarka yar bid'a ce ko mushrika ce. Eh, kai kai wani gefen, ita ta yi wani gefen daban. Wallahu musta'an. To Allah mai girma da kuka ce yakadu sana barqihi, yana kusa ya zama hasken walƙiyan shi, mana hasken walƙiyan da yake cikin girgijen nan, dawul barq alladhi fi sahab. Yanzu an yi walƙiya ket, yadhhabu bil absar, yana in ka kalle shi zai iya tafiyar ma da gani ket, ganin ya kuce ke. Wanda yana nuna maka ikon Allah mai girma da maka. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absari. Mu duba balaga da take cikin wannan aya. Allah mai girma da maka ce yakadu sana barqihi yadhhabu bil absari. Sai kuma can Allah mai girma da kuka yake cika mana ayan inna fi dhalika, mana ayan gaba, yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan, sai ce li ulil absari. To ina ma'anan absar a farko, ina ma'anan absar a na biyu? Yadhhabu bil absari, mana akwai jinasun, akwai abin da malaman balaga suke cewa jinas. Zaka ga kalma iri ɗaya amma ma'anarsu ne daban-daban. Ma'ana na farko yadhhabu bil absar shine al-uyun. To sannan na biyu kuma ana nufin ma'abota hankali. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Lalle wannan akwai wa'azi, akwai abin lura amma ga masu hankali. Okay, saukar ruwa kenan, in ina da hankali zai ƙara min imani. Da wannan ruwa ya sauka sai ce me? Allahumma, kaga tauhidi ne a gurin. Allahumma sayyiban nafi'a. A ko'ina za ka ga tauhidi kawai musulmi ke yawa ci. Amma saboda mu ɗin tauhidin ya mana karanci, idan wani ya zo dan fada ya ce wai shine shugaban tauhidin Najeriya ne ko na Afirka gaba ɗaya. Alhali komai za ka yi wallahi tauhidi, komai, ko shiga bayan gida za ka yi sai ka yi tauhidi, fita tauhidi, ko ina za ka hawa bin hawa tauhidi, ruwa ya sauka tauhidi, an ɗauke ruwa mutirna bi fadlillahi shi kaɗai, mutirna bi fadlillahi wa bi rahmati. Iska ta kada tauhidi, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Bangaren farko ke. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Sannan muka sake duba aya, Allah mai girma da kuka ya ce wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, ce fa yusibu bihi. Kaga kishiyan me? Wa yasrifuhu, yusibu da yusrifu, akwai tiba tsakankanin su, ma'ana kishiyoyin juna ne ke. To sannan kuma ayar da za mu shiga, Allah ya ce yuqallibu Allahu
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Abu na uku, darasi na uku, yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Allah yake jujjuya dare da rana. Wannan shi ma ba wanda yake yi sai Allah shi kadai. Da wannan Allah ke ta gaya mana, mun sha karanta wannan ayan cikin suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari.
Anan sai Allah ce la ayatin li ulil albabi, akwai ayoyi ga ma'abota hankali. Anan kuma ya ce yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absari. Akwai ayoyi, akwai aya, inna fi dhalika la'ibra, akwai abun lura, amma li ulil absar, ga ma'abota hankali masu lura. Kenan yana nuna maka mu dinga tadabburi ke. Allah yana cika wasu ayoyi da abin da zai sa mu lura, kama ne ce li ulil albab, a nan kuma ce li ulil absar. A wani lokaci zaka ji Allah bai girma aka ce li qaumin yatafakkarun, wani lokaci li qaumin ya'qilun, wani lokaci li qaumin yattaqun. Tadabburi, akwai karatun da muka yi amma kun mance yana gani a akan tadabburi, kamar ya kai kusan shekara nawa kenan, is it 1346? Yana nan a rubuce a wurina. Tadabbur a ƙarƙashin afala yatadabbaruna alquran, mun ɗauko asalibul Qur'an wajen tadabburi. Akwai kira zuwa ga mu lura, kamar irin afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Allah yana kiran mu lura da fa afala yatadabbaruna alqur'ana, mu lura, lura ma'ana Allah bai girma da kuka yana so mu lura. Don haka ji Allah yana bayyana mana ayoyi, ya ce la'allakum ta'qilun, la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun. To lalle na buƙatar in dinga lura cikin ayoyin Allah, wannan sai ya ƙara min imani. Wannan sinfi na uku ke. Sai sinfi na huɗu, anwa'ul hayawanat, yadda Allah ya halicci dabbobi. Duka suna da rai, amma kuma yadda suke sun bambanta. Akwai macizai wanda su suna tafiya ne da ciki da nau'insu kamar kifaye. Sannan kuma akwai wanda suke tafiya da ƙafafuwa guda biyu kamar mutum da tsuntsaye. Sannan kuma akwai wanda suke tafiya da ƙafafuwa guda huɗu kamar dabbobi. Kuma Allah ya ce Allah yake halittar abin da yake so. Mana wannan wanda muke iya ganewa ke. Yanzu ka shiga wildlife to karatun sai ka kare shi a can. Amma nan Allah ya dunkule mana ya khuluqullahu ma yasha. Allah yana halittar iya abin da ya so. Akwai wanda suke da kafafuwa barkate. Allah mai girma da kuka, tabarakallahu ahsanul khaliqin. To na hudun sai Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah ce wallahu, shi ma shi kadai ke. Yanzu kowace aya ka taba Qur'ani kenan tauhidi. Wallahu, kaga bai ce wa rasuluhu ba, a wallahu khalaqa, shi kadai ke. Khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Allah shi ya halicci dukkan dabbobi gaba ɗaya daga ɗigon ruwa. Amma wannan min babin tagli, amma akwai dabbobin da ba daga mani ake halittar su ba. Wannan min babin tagli mafi yawanci. Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. To faminhum, daga cikin su, a nan sai aka ce faminhum, sai aka gallabar da janibin masu hankali. Faminhum man yamshi ala batnihi, akwai wanda suke tafiya da ciki kamar jinsin macizai, kifaye, su ba su da kafafuwa. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, rijil da rijil shine rijlaini, rajul da rajul rajulaini. Sai na bambance ke. Eh, rijlaini kada zan ce akan mutane biyu. Eh, rajulaini kenan kai.
Rijlaini, kafafuwa biyu ke. Wannan Allah ce famsahu bi ru'usikum wa arjulakum, jami'in shi arjul. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, rijil kafa kenan, kafa da kafa shine rijlaini, musanna kenan. Wa minhum man yamshi ala arba, a ciki kuma akwai wanda suke tafiya da kafafuwa huɗu, kamar dabbobin nima za ka samu suna tafiya akan kafofi guda huɗu, al'an'am wasa'il wuhushil bar, da sauran dabbobin daji mafi yawanci za ka ga suna tafiya akan huɗu ne. Da mu da tsuntsaye muna tafiya akan bibbiyu. Da wannan za ka ga ana kwatanta mu da tsuntsaye, ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Kaga ko inda za ku dogara ga Allah tsantsan dogaro, da ya azurta ku kamar da yake azurtawa tsuntsaye. Su suna tafiya akan biyu, mu ma muna tafiya akan biyu. Yanzu duka mun shiga cikin nan da mu da dabbobinmu, da wannan Allah yake haɗa mu da dabbobi kuma ya ce mata'an lakum wa li an'amikum. Wani lokaci ma sai gabatar da dabbobi inda wajen ci ne. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna, sai ce kama ta'kulul an'amu wan naru mathwan lahum, wal iyadu billah. Wannan mutum bai yi hankali ba zai zama da kanshi dabba. Oke, Allah ma ya riga ya faɗa, lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, ay ulaika kal an'ami. Allah ce bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kenan mutum zai iya zama dabba. Ka duba yadda Allah ya siffata Yahudawa, masaluhum kamathalil a cikin suratul Juma'a.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Allah ya siffata su da jakuna. To kaga kenan babu bambanci ke. Mutum ne amma matsayin jaki, wal iyadu billah. To Allah mai girma da kuka yake ya khuluqullahu ma yasha, kuma Allah yana halitta abin da yake so. Kenan ba lalle kaga dabba ta yi tafiya akan biyu ko huɗu ba. Yanzu sai Allah ya buɗe maganan ce ya khuluqullahu ma yasha. Ai Allah mai girma da kuka da kudurar shi yana halittar abin da yake so. Kaga nan wurin karatun da yake wurin nan har ka mutu ba za ka yi kare shi ba. Wa hada ta'birun ijmaliyun yadkhulu alafu anwa'il hayawanat al-ukhra. Yanzu dubbanni na dabbobin daji za su shiga, min hasharatin wa ghairiha mimma yamshi ala akthar min arba. Yawa abin da yake tafiya fiye da kafa huɗu za ka same shi a cikin nan bayani. Wa takhtalifu suwaruhu wa taba'ihu wa quwahu. Kuma za ka samu suran shi ta bambanta, wannan ta bambanta da wannan, wancan ta bambanta da wannan. Kaga wajen halittar Allah kenan yana da faɗi. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah yana halitta ma abin da ba ku sani ba cikin abubuwan hawa. Kaga ko yanzu kalma takaitacciya sai ta zo ta faɗaɗa maka bayanin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwanka. Yanzu an ce mu ta lissafo dabbobin daji guda nawa ka sani, guda nawa na sani, sai ka gama sai ce ga wata ma ce ban san ta ba, sai ka gama kai ma ce ga wata, sai ka gama ce ga wata. Kaga wannan wildlife duniya ce mai zaman kanta, duniyan dabbobin daji. To Allah mai girma da kaka ya ce yakhluqu Allahu ma yasha. A cikin ayoyin nan muna tabbatar da mai mashi'atullahi ta'ala wajen saukar da ruwan sama. Allah mai girma da kaka ya ce fa yusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu an man yasha. A wajen halittar dabbobi Allah mai girma da kaka ya ce yakhluqu Allahu ma yasha, kuma sai ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah yana da iko akan komai da komai.
Sai ce laqad anzalna.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ce laqad anzalna ayatin mubayyinat. Lalle Allah yana shiryar da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya. To Allahumma ihdina fi man hadait, Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wannan bayanan kenan. Sai majmu'a ta ayoyin gaba, ita su kuma suna magana akan albaqa'u ala dalali, mutum ya zauna akan bata, wan nifa, ko ya zauna akan munafurci, birragmi min albayani shafi. Sannan kuma ga bayani gamsashe, mutum ya kasance ya riƙe bid'a, ya riƙe bata, ya saba sunna. Abin mamaki ne wannan. Allah mai girma da kuka yi nuna mana halin munafukai, ya ce wa yaquluna amanna.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Wannan ayan tana da haɗari a kaina, tana da haɗari a kanka, musamman masu ɓaɓatu. Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli, mun yi imani. Kaga wannan aikin menene? Harshe, surutu, sunna sak, bid'a san, duk wanda ya daga hannu Allahu akbar, shikenan. Ba da haka ake sunna ba ko kaɗan wallahi. Da ihu ake sunna? A'a. Su Abdullahi Ibn Umar da ya suka yi sunna? Aiki a aikace. Shi ko gurin zagawa yayin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaga, ko a tafiya ne, to shi ma zai bi hanya, in ya zo gurin sai ya dallabe, sai ya zaga. Ce yaya? Ce na ga manzon Allah ne ya dallabe a nan. Allahu akbar. Sunna ke. Amma sunna da babatu ba a taɓa yin haka. Zai koma halin munafukai ke. Wa yaquluna, mu ji wannan ayan sosai. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mun yi biyayya. Amma Allah ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Wa'ansu jama'a cikin sai su juya kuma in an ce musu ga hadisi, a'a, ga hadisi a Sahih Bukhari, ce a'a. Ko bai ce a'a da baki ba, to aikin shi yana nuna a'a. Ga hadisi a Sahih Muslim, kai ga hadisi a kutubu sitta, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ce a'a. Gashi nan a masani, a'a. Gashi nan a Muwatta, a'a. A musannafat babu. A cikin mustadrakat, ce a'a. A cikin mustakhrajat, duk wannan littafai ne, gwargwadon dai da zai sa mai suna, kuma da gwargwadon hanyar da zai bi na tattara hadisi. Ya ce mustakhrajat, mustadrakat, to al-ajza, ajza. Wani ya ce zai juz, kawai zai tattara hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan topic ɗaya tak, kamar juz'u raf'il yadayn fi salah, raf'ul yadayn, haka ɗin nan da muke. Yanzu Imam Bukhari dan albarka ya juz'i, littafi takaitacce, kamar before Ramadan muka dan bi wani abu a cikin littafi, juz'u raf'il yadayn fi salah. To ne kaga mun yadda mu Ahlus sunna ne, amma to ku dinga daga hannu a sallah mana. Sai ce a Imam Malik bai faɗa haka. Ce wani Imam Malik ne? Imam Malik da ya rasu yana daga hannu a sallah? Shi ce a ina, wannan sallan yan zamani ne, wannan 'Yan tsilla tsilla ne. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Kaga yanzu faɗan da ya kawai ya kai shi zuwa garin da in sallan ɗin tsilla tsilla. To yanzu wa ya ce sallu kama ra'aytumuni? Manzon Allah ba. To yanzu ya sa hadda manzon Allah a ci. Wala hawla wala quwwata illa billah. To Allah ya ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Wasu jama'a da yawa sai su juya bayan haka, bayan sun ce me? Mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, kuma mun yi biyayya. Allah ya ce ina, wa ma ulaika bil mu'minin. Wallahi wa'annan ba mu'mini ba ne. Wa ma ulaika bil mu'minin. Kar kenan babatun baki, in ka gama mutum yana saurin babatu, to ya fi kana da munafukai fiye da mu'mini. Ka duba suratul munafiqun: idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Maganan baki. Wallahu ya'lamu innaka la rasul, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sai kuma ittakhadhu aymanahum, kaga rantsuwa, harkan baki, harshe, junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika bi annahum, to kaji yadda suke, amanu thumma kafaru. Allah ce fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Kaga kenan harkan babatu, imma kaina linzami, imma baki na linzami, in dinga aiki baki na alaikum, in dinga aiki da ikhlasi dan Allah kuma akan sunnar Manzon Allah, to shine zaka gani a mizani. Amma babatu babatu, ina. Allah ya ce wa idza du'u.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Allah ya sake ba da wata shaida: wa idza du'u ila Allah wa rasuli. Idan an kira su zuwa ga Allah, an kira su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum, dan waye hukunci? An kawo biyu sai aka ce liyahkuma bainahum, ba ce liyahkuma bainahum. Ma'ana ad-damiru ya'udu ila aqrabi mazkur. In an kira su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan dan yayi hukunci tsakankanin su. Allah ce idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wayansu jama'a da yawa cikin su suna kau da kai. Wannan malaman tafsiri suke cewa ayar ta sauka ne a cikin sha'anin wani munafiki da kuma abokin husumar cikin Yahudawa. Sun yi husuma ne akan ƙasa, sai ba Yahudan nan yana jawo munafikin nan, zo mu je gurin manzan Allah ya yi hukunci tsakankaninmu. Shi kuma munafikin nan yana ce a zo mu je gurin Ka'ab ibn al-Ashraf ya mana hukunci. Munafiki ne amma yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu kwange, manzan Allah zai musu zalunci. Ka gani? To mu ma daidai da irin halinmu, in an ce a zo littafin Allah mu samu wannan hukuncin, a zo sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai kaga ana kwange, ana dan kakkauce ma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce alkitabu was sunna, to amma sunnar kuma ba a so a binta yadda take. Fala hawla wala quwwata illa billah. Allah ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Zaka ga wani suna kawo da kai kamar da halin munafikan da yake, kamar da Allah ya ce mana suratul munafiqun: wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, Allah ce lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Menene girman kai? Ranar Malam Ibrahim ya ɗauko mana, kaga da ma mun bashi lokaci cikakke ma, wallahi da za mu karu da abubuwa da yawa. Ka duba yadda ya ɗauko mana alkibru batarul haqqi wa ghamtun nasi, ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane. To ƙin gaskiya a gaya maka Allah ya ce ka ƙi, ya zama wa kenan?
Girman kai. A ce maka manzan Allah ya ce, sai kuma ka ƙi, ka zama wa kenan? Mai girman kai. Wannan shine alkibru, batarul haqqi wa ghamtun nasi. To a ce maka dai ga hadisi ingantacce, maybe ma hadisin a ce ashabu kutubu sitta duk sun yi riwayar shi, ko kuma a ce a muttafaqun alaihi ma baqiyati sab'a, ko kuma a ce ashabu kutubu tis'a ma duka sun rawaito, ko kuma a ce maka al-khamsa sun rawaito ko arba'a. Amma duk da haka ka ce a kai ko mutum da ya nema ya rawaito hadisi inda ya inganta, sai ka ga mutum ya ƙi. To alaman cewa yana da cutan munafurci, wal iyadu billah. Amma Allah zai gaya mana mumini ya yake. Mumini kawai an ce mai Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an gama. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi. Ka duba bambancin munafikai da mu'mini. Idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. An gama. Ana gaya ma mutum hadisin manzon Allah, an gama, sallallahu alaihi wasallam. Aiki da cikawa ne kawai. Ka duba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka saba kallon Baitul Maqdisi, sai ga wani sahabi zai wuce, ina shaidawa ga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare an saukar mai da qad nara taqalluba wa abin da suka saba kallo watanni 16 zuwa 17, amma yanzu mai wucewa ne kawai. Shi ai manzon Allah an saukar mai da aya, an umarce shi ya fuskanci Ka'aba, shikenan. Mu imanin mu ya kai haka. Abinda ka saba kuma sai a gaya maka hadisi, kuma sai ka wurgar da naka, sai ka dawo kan hadisin manzon Allah. Kaga yawancin mu muna da girman kan kenan da manzon Allah ya faɗa a wancan, wal iyadu billah. Amma ka duba sahabbai, ko alamar mithqala dharratin na girman kai babu. A take kawai suka bar abin da suka saba, kuma sun fi samun tabbas da abin da suka saba ko domin kullum suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can yake kallo. Amma yanzu wani kawai mai wucewa ce manzon Allah an saukar, tunda da ya hada da manzon Allah, khalas, an kare. Sai suka juya suna fuskantar ina? Ka'aba. Khuraym al-Asadi, ga hadisin an karanta mana shi a Riyadus Salihin. Annabi sai ce kai, ma dalla da Khuraym al-Asadi, sai dai kash, gashin shi yayi tsawo, mana zai kai shi zuwa ga takama, kwarjallen shi yayi tsawo ƙasa. Ana gaya mai sai dai samo mai wuka kawai sai yanke nan wandan ma tit. Allahu akbar. Daga ulaika hum Ahlus sunnati haqqan. Ahlus sunnan gaskiya ke, suna jin hadisi an gama, babu je ka dawo. Kuma zaka samu wannan yana nan a tattare a wani littafi takaitacce, As-Sahaba wal Istijaba. In ka karanta littafin nan zaka yi mamaki. As-Sahaba wal Istijaba, sahabbai da amsa kiran Allah ko amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa ƙetarewa. Yanzu mutum ne ya zo masallaci sai fara fitsari can gefen masallaci. Sahabbai suka hau kan shi za su lallasa shi, ce uturkuhu, shi ke ku ƙyale shi. Da ma kaga mu za a iya gaya mana wannan mu ƙyale shi? Ai ko dan naushi nan ɗaya sai an bashi. Ya Rasulullah, bari mu dan daka shi kaɗan. Ma ce uturkuhu, shi ke ku ƙyale shi. Ba wanda ya sake motsawa. Da ya gama ce ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. To kaga mu ne, ya za ka ji comment? Manzo Allah ai ba mu muka yi fitsari ba, ai mu kaza, ai kaza, ai shi ya kamata ka sa, ya Rasulullah. To kaga mahallin shahid da ya ce ku bar shi, sai suka taba shi? A'a, as-sahaba wal istijaba, an gama. Zaka ji ga naman jaki yana tafarfasa, kawai mai shele shela, Allah da manzai suna haramta muku cin naman jaki. Khalas, bayan nama ya tafarfasa ba, kawai sai a cin tsarar da shi, shikenan gama. As-sahaba wal istijaba. Sahabi yana jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ijlisu, ku zauna. Shi yana daidai bakin ƙofa ne. Ku zauna.
Kaga maybe da shi ake yi, shi baya cikin masallaci, amma da ya ce ku zauna ku, shikenan sai ya zauna bakin ƙofa. Wani yana can waje, ku zauna, sai ya zauna a ƙasa kawai. Allahu akbar! Wannan ita ce sunna ke. Amma kaga mutane, fala haula wala quwwata illa billah. To ya kamata ne mu dawo kan hanya ta asali. In iya gamsuwa an gaya mun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka iya gamsuwa an gaya maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka iya gamsuwa an gaya maka aya. Ga Umar radiyallahu anhu, ran shi ya bala'in ɓaci, ran maza ya ɓaci, sai aka karanta mai aya. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahili. Ibn Abbas ya ce wallahi, kaga yanzu ba su suke babato ba, a'a, wani ne ke ba da report akan su. Wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alaihi wa kana waqafan inda kitabillah. Wallahi Umar bai wuce wannan aya. Lokacin ana karanta mai fishin ya tafi ke. Allah ya ce wa manzon Allah: khudhil afwa. To kai Umar yanzu ya Allah ya ce wa manzon Allah: khudhil afwa, kai kuma baraka mai afwa ba kenan. Shikenan wa'azi ya shiga jikin Umar. Wannan shine asalin me. Amma aka ga mutanen da suke wasa da sunnonin manzon Allah kaca-kaca, sunnan da ta so suke so shi za su yi aiki da ita, wanda kuma ba a so kawai sai a faka ta a gefe. Wallahi wannan Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin. Kuma shi Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mana cewa famar ragiba an sunnati kawai falaysa minni. Abin yana da haɗari. Duk wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. To ba ka ce to ina sunnoni 10, wannan sunnan ban yi ta ba, ai wata sunnan ta fi wata, ka kyamace ta, falaisa minni. To kaga ana buƙatar a shiga sunnar ce gaba ɗaya ko? Eh, ba a buƙatar wai half sunna, kwata sunna, two over three na sunna, a'a, shiga duka kawai. Ana gaya maka sunna, khalas, manzon Allah ya faɗa, khalas. Haka sahabbai suke. Abu Musa ce: la tas'aluni ma dama hadha al-amru fikum. Atake bar maganar shi ya dawo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce: wa idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum. In an kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan manzon Allah ya hukunci tsakankanin su, idza fariqun minhum mu'ridun, zaka ga wasu da yawa cikin su suna kau da kai. In su ne ba su da gaskiya, aka ce a zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san annabi sallallahu alaihi wasallama zai musu hukunci da gaskiya ne. To sai Allah ce wa in yakul lahumul haqq.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Amma idan su suke da haƙƙi, aka ce a je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga sun zo suna ƙasƙantar da kai. Wa in yakul lahumul haqq ya'tu ilayhi, ya'tu kaga min ata bi ma'ana ja'a, zai su zo. Wa idza kana al-hukmu fi salihihim ja'u ilayhi sami'ina muti'ina. Za su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna masu ji, suna masu biyayya, saboda sun tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu hukunci da adalci. Kaga wannan yana nuna maka dalili bayyananne, suna bin me? Maslahar kansu ne. In maslaha ta kansu ne za su bi, amma maslahan ba ta kasance a kansu ba, za ka kasance suna kau da kai. To sai Allah yake zargin su: a fi qulubihim maradun.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم، أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله، بل أولئك هم الظالمون.
Yanzu halala alquran nafsiyatuhum. Yanzu Qur'ani ya sa su Allah an yi thesis har an fitar da natija. A fi qulubihim maradun. Yanzu al'amarin farko Allah ya ce a zukatansu akwai munafurci, akwai marad, akwai ciwo ne na kafirci da munafurci. Kaga har an gwada an fitar da result.
Kenan wanda za dinga ce mai ya zo ga Allah, zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dinga kau da kai. Kenan akwai ciwon mai tattare da mutum, ciwon kafirci ko munafurci. A fi qulubihim maradun ɗaya ke amir tabu. Yanzu ka je gaban ƙwararren likita, kawai daga tambayoyi zai gane me yake damunka. Daga tambayoyi kawai. Ce kai ya kake ji ne? Ce ina jin kaza da kaza. To tun yaushe ka fara jin shi? Ce tun lokaci kaza da kaza. To da daddare yana maka ko? Tambayoyi kawai zai maka. Kana yawan shan ruwan sanyi? Ce eh, wallahi ina yawan shan ruwan sanyi. Ce okay. To kaga kawai kana shan ruwan sanyi, daga nan ya gane matsalarka. Kamar yadda wani yake gaya mana, kawai dan yaro ne, ce kana shan ruwan sanyi? Ce to ka dan bar shi zuwa sati ɗaya. Da ya fara rubutu, ya fara tambayi, kana shan ruwan sanyi sosai? Kana shan energy drinks? Ce eh, sosai ma. Ce to ka dan dakata barin su sati ɗaya. Daga nan garin ya je Ilori, to ka kira ni ka gaya min bayan sati ɗaya. Kuma ya kira, ce a ya fara samu. Ce to ka ƙara sati ɗaya. Ya ce tun lokacin ruwan sanyi wannan sai daina shan shi, ruwan sanyi, energy drink sai ce sai daina. To daga lokacin kuma sai fara samun sauƙi. To idan likita ya iya gane damuwarka, to ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. A fi qulubihim maradun, zukatansu akwai cuta ne na munafurci, tabbas haka din ne. Amir tabu, ko dai daman suna shakku ne akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, am yakhafuna an yahifa. Karka ce an yahifa, ka ce kana warshu. Wani warshu kake yi? Kaga Allah ya sama warshu. Ko a duniya ko a lahira warshu baya taɓa irin wannan karatu. Irin karatun da muke a Najeriya sai a ce wai warshu. Warshu, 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 warshu. Alladhi khalaqa, ya ce alladhi halaka. Wani warshu ne zai karanta maka alladhi halaka? Alladhi halaka ba. Eh, kawai mutum ya karatun gargajiya sai ya ce wai warshu yake. Ba mu taɓa jin karatun warshu ba ko? A gurin ƙwararrun wanda suka iya karatun warshu. Sai ka ce ashe mu a Najeriya kawai ana ma Ƙur'ani cin kaca ne kawai. Cin kaca. To kar ka ce an yahifa, a'a, an yahifa Allah alaihim wa rasul. Ko tsoron su da aka ce a je gurin manzon Allah, tsoron su da aka ce a garzaya Sahih Bukhari, a garzaya Sahih Muslim, a garzaya kutubu sitta. Tsoron su shine kar Allah ya musu zalunci ne ko manzon Allah ya zalunce su. To Allah mai girma da kace kai, bal ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne asalin azzalimai. Yuriduna an yadhlimu man lahu alhaqqu alayhi, suna so ne su zalunci wanda yake da haƙƙi a kansu, domin ba wai suna tsoron kar Allah ya zalunce su ko manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin sun san amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai Allah ya yake nuna mana yaya siffofin muminai na gaskiya. Innama kana
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Lalle wannan aya ta 51 ta kasance tana kaina, in ɗora ta a kaina, kai ma ka ɗora ta a kanka. To lokacin ne za mu zama masu imani na hakika. Inna ma kana qaulal mu'minina, ai abun sani kawai faɗin muminai. Kaga can ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, yan babatun nan ba mu'mini ba ne. Kuma ka duba sosai, in an zo ana ta hargowa a guri sai gari ya waye, to za ka samu yawanci yan tasha ne a guri. Amma da suka san me suke yi, su suna nitsa ne, suna jin menene saƙon yana zuwa direct zukatansu. Amma nan kawai yana kunnensu ne sai ya kai kan baki kuma. Har kullum in nutsu in gane wannan abin da Allah yake so in gane, Inna ma kana qaulal mu'minina, abin sani kawai faɗin mu'minai, idza du'u ila Allah wa rasulihi, in an kira zuwa ga Allah, in an kira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma bainahum. Wanda yake kusa da zamiri shine manzon Allah, dan manzon Allah ya hukunci tsakankaninmu. Domin muka ce mu je wurin Allah, ina za mu gan shi? Sai dai mu dawo littafin Allah ko mu koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'mini an yaqulu sami'na, mun ji, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya. Wallah ce wanda suke da wannan siffan, wa ula'ika humul muflihun, wannan su ne wanda suka rabauta. Misali ce wa man yuti illaha wa rasulahu.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah ce wa man yuti illaha, wanda yake wa Allah biyayya. Kaga sai aka kawo shi da filul mudari. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda yake ci gaba da ma Allah biyayya. Ba wai biyayya na yi shi a wancan wata ya kare ba, in ci gaba da biyayya ina cikin rayuwata har mutuwata. Yanzu na mutu ko zan mutu yau, mai manzan Allah ya ce in faɗa? To sai in cika da irin abin da manzan Allah ya ce in cika. Allahu akbar. Ce Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Sai can zo mu in cika da la ilaha illallah. To kuma sai in dace wanda za su shirya ni shi ma su shirya ni akan sunna. A zo a mun wanka akan sunna, likafani na ma ala sunna. Ma'ana likafanin sunna shine fale fale uku kawai. Eh, fale fale ɗaya, biyu, uku, sai a zo a sa mutum ɗaya, sai a zo a rufe shi ke fale fale uku. Yanzu wannan kaga kenan falle da guda uku ɗin nan da shi ne kawai za a kawo ɗaya, biyu, uku, kalas, an gama likafani. Amma aka ga wani likafani ya tsaya wai awa ɗaya, awa ɗaya, to me ake yi? Kamar wannan likafanin laisa ala sunna, ba na sunna ake yi. Amma likafanin sunna minti ɗaya ne an gama, ket ket ket, ɗin ɗin ɗin, shi ne na gama. To amma likafani irin na sunna, a zo a maka sallah irin ta sunna. Ok, limamin zai tsaya sai ya lura kai wane ne? Ok, namiji ne. Sai ya zo ya tsaya ina? To gashi nan ne kowanne ne suna yin da suke, amma dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa kafaɗar namiji, in mace ce sai ya tsaya tsakiyarta. Amma sai su kasance sai su yi akasi kuma da gangan. Idan namiji ne sai su zo su tsaya tsakiyar shi, mace sai su zo su tsaya kafaɗarta. An ce muku ya haka ba haka ba, sai ce mu haka muka karanta a littafin. To Allah ya dakatar da kai, tsayawa ma da liman zai tsaya, eh, tsaya daidai da sunna. Kaga da mamaci yana dawa sai liman ya zo da zai mun sallah, sai ya zo ya tsaya tsakiya na, zan buge shi ne, koma can, koma, koma ala sunna, sai in koma mutu. Ko ma ka tsaya kan kafaɗa, haka da sunna. To sallar za ta yi a lokacin ko? Ce wannan waliyi don an ɗauke ni ma ala sunna, an shigar da ni kabari ma ala sunna, an mun tonan ma ala sunna, za a shigar da ni a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Kaga wa man yuti illaha, wanda yake wa Allah biyayya, wa rasulahu, yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, biyu kenan. Wa yakhsha Allah, kuma yake tsoron Allah. Yakhsha Allah yani yakhaf Allah ala ma sadara anhu min adh-dhunubi fil madi. Yana jin tsoron Allah mai girma da kuka cikin abubuwan da suka wuce. Khashiya shine tsoron Allah na gabbai ke. Gabbanka suna tsoron Allah. Ga ka ga saban Allah ka ce a'a. Allah ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Hada ma tu'aduna li kulli awabin Hafiz. Man khashiya ar-rahman bil ghaibi. Gashi ga saban Allah ce a'a. To kaga shine wa yakhsha Allah.
Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah to wa yakhsha Allah. Kana bin sunna, kuma wata damuwar mu kenan yanzu. Zaka mutum a zahiri yana bin sunna, amma a ɓoye kuma fil martabati ula. Zaka ga shi Ahlus sunna ne a zahiri, amma irin ɗan shaye-shayen nan fa yana yi, ɗan nema-nema ba yana yi, riba ma duka yana ci, wai abubuwan duk da aka haramta ba ruwan shi, amma a zahiri za ka gan shi ma sha Allah tabarakallah. To kai kar ka gudu ce a to ai sunnar ba gemu take ba, to ai ya tsaye da gemu, kai kuma ka guntube. To kai sai ka ɗauki nashi. Za ka ce to ai sunnar ba a dangala wando take ba. Kaga kullum wai sake suke faɗa, ai sunnar ba a dangala wando take ba. To a me take? Waye ce a dangale? Waye ce a daga? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai kai koyi koyo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah har asirce, bayan mun bi Allah, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane, kuma mu bi shi a ɓoye. Yanzu ga ni nan a ɗaki ni kadai, kuma ina son saba wa Allah, shi a Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Zan kwanta ni kadai a ɗaki, sai kuma ina son yi da ciki, sai in ce a manzon Allah ya ce inna hadhihi dij'atun yubghiduha Allah, ai irin wannan kwanciya Allah yana kyamanta. To sai ba zan kwanta da ciki ba. Ko zan sha ruwa a tsaye, ce a manzon Allah ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'ima, kada wani ya sha ruwa a tsaye, sai in zauna. To ke kaga kenan kana bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a ɓoye. Wa yakhsha Allah kuma wa yattaqi, kake tsoron Allah akan yi na yi, bari na bari. Wa yattaqihi kake kiyayen dokokin Allah, bi an yuti'ahu fi ma baqiya min umrihi, ka kasance mai biyayya ga Allah cikin abin da ya saura na rayuwarka. Duk abin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi na yi, imtithalul awamir wajtinabun nawahi, bin dokoki da nisantan abubuwan da Allah ya hana. Ita ce daman taqwa ko? At-taqwa al-khawf min al-jalil wal amalu bit-tanzil. At-tanzil abin da Allah ya saukar ya hada da Qur'ani da Sunna. Wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahim. Yace wa yattaqihi, to Allah ce fa ulaika humul faizun. Wannan su ne wanda suka ci nasara. Wannan ayoyin kenan sun ɗauko mana uslubin Qur'ani wajen biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah. Yanzu kaga manzon Allah ya shigo ana wajen biyayya, ce ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, da kuma wa man yuti illaha wa rasulahu. To da aka je gaba ba sai ce wa yakhsha Allah wa rasulahu, a wa yakhsha Allah shi kadai, wa yattaqihi shi kadai. Ina akwai hurumin manzon Allah, akwai da ba hurumin shi ba ne, hurumin Allah ne shi kadai. To don usuluban sun gabata, ina iya tuna daga cikin usuluban da muka ɗauka, kuma karatun ya mun fa'ida. Tun da muka bar nan sai na samu wani seti kuma wallahi. Usluban Qur'ani wajen biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi karatun a ƙarƙashin suratul Nisa, tilka hududullah wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wa man ya'si illaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. To usluban zaka ga akwai usluban ya ayyuhal ladina amanu, usluban kuma ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai a sake maimaita wa ati'u. Wannan na fara to kaga nan an maimaita ati'u so biyu. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Sai kuma a cire ati'u na biyu, Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai ce wa rasulahu, kuma Allah biyayya da manzon shi, wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Akwai irin ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Yace wa man yuti illaha, ya ce wa rasulahu, wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Akwai irin na wa yuti'una Allah, sai ce wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Akwai uslubin da Allah mai girma da kuka zai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika mana da kyakkyawan kwaikwayo cikin wa? Cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗayan shi abin kwaikwayo ne. Wani lokaci sai Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai ce wattaqullaha, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wani lokaci ce a laqad ka qul in kuntum tuhibbuna Allah. Sai Allah ya sanya mana alaman san shi shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ce fattabi'uni. Sai aka kawo lafazin ittiba, ku bi ni, ku bi ni, ku yi irin yadda na yi, shikenan gaba. To yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kaga kenan uslubin Qur'ani yana zuwa mana da wajabcin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Da wannan Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, Allah ya sanya mu akan tafarkin yi ma Allah biyayya da yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ko muna so ko ba ma so. Wa yakhsha Allah, sannan muna roƙon Allah ya ba mu khashiya. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik. Sannan yana sake cewa Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika 'ala al-khalq ahyini ma 'alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha 'alimta al-wafata khayran li. Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Ya Allah, ka bani khashiya. To kaga ba mu roki Allah khashiya ba, shi manzo Allah mu duba duk zama sai ya roki Allah khashiya. To mu kuma sai mu wata ɗaya, wata biyu ma, ko maybe daga shekara sai shekara ma, fala hawla wala quwwata illa billah. Wa yattaqihi, kuma ka samu taqwallah. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sake roƙa, ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa. Kuma ce wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa khashiyatullah. Kama ka ji shine kuma mai ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa, shine mai ce Allahumma ati nafsi taqwaha. To Allah ce fa ulaika humul faizun. Wannan su ne wanda suka rabauta. Kenan hakikanin rabo yana cikin biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin khashiyatullah, yana cikin taqwallah. Wannan ayan takaitacciya ta kawo mana abubuwa guda huɗu masu muhimmanci. To Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniyar akhirah. Mun tsaya aya ta 52, zuwa gobe insha Allah za mu cilla zuwa 60 da daga nan zuwa ranar Juma'a kuma sai mu karkare da innamal mu'minuna alladhina, okay, bayanin mu'mini. Su waye asalin mu'mini? Muna da irin wannan ayoyi kamar da suka gabata guda huɗu. Kaga za mu sake maimaita su sai ya zama Allah ya sa ya zama hujja gare mu. Ta ka ji dai karatun da ake ta mana shi. Allah ya sa karatun ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Ce ai ina na aka yi Allah, to me yasa baka yi aiki da shi ba? Ta fala hawla wala quwwata illa billah. Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniya da akhira. Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya mana albarka cikin abin da ya ba mu. Muna mika sake godiya, mika godiyar mu ga Allah mai girma da kuka, sannan da kwamiti da suke ta ɗawainiya da mu. Lallai ba mu gode ba, mun zama fitilan duki ko akan abinci kawai da ake ba mu, abinci kawai. Yanzu da yana gida kaga duk abincin nan ni zan siya ko arama Kai ma kawo maka za a yi. Siya zai yi, duk wanda yake shi zai siyo. Amma kaga kai yanzu kana da kuɗi, kuɗin ka sai dai kawai ta kawo maka. To kaga ba mu yi godiya ba, ba mu kasance cikin bayan Allah na gari. Da wannan addu'an bako, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Wannan ya shafi duka mutanen garin ke. Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Sannan kuma da masu masaukan mu guda biyu nan sun buga ƙoƙari matuƙa, musamman shi mai masauki na lokacin yana can tsohon gidan shi, falon shi da ɗakin shi nan zai bar mu, shi kuma ya koma ɗakin laka, ɗakin laka. Okay. Ka duba ne, falon shi mai kyau da kujeru manya-manya da dining, shi sai ya bar mun ni bako, shi kuma ya koma ɗakin laka. To kaga wannan aikin kowa zai iya a cikin mu? Wallahi ba kowa zai iya. To wannan shi ma lallai abin a jinjina mai ne. Allah mai girma ɗaukaka ya saka mai da alkhairi. Da shi ma Malam Yaqub, Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu gaba ɗaya da alkhairi, da iyalansu da suke ta ɗawainiya. Domin ko wanke-wanke kawai aka bar mutum da shi, wallahi wata za ta ce ta ƙosa. Shekara 10 kawai, 20 kawai ita zai ta ma mutane wanke-wanke, amma ba su ƙosa ba. Yan agajinmu, Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu da alkhairi, da sauran mutanen gari, musamman wanda suke ƙoƙarin zuwa, da dattijai guda biyu a nan zaka ga kullum suna nan a gurin. Kullum. Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu da alkhairi. Da wasu matasa 'yan tsiraru, dukkan mu dai Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu akan ladan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين